Assalamu alaikum. To, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake arzikin kasancewa da ku a cikin shirin namu na Crypto News Hausa na yau. A yau muna 11 ga watan wato June shekara ta 2023, ranar Talata kenan. Ya gabatar muku da shirin sunana Nura Abdullahi, inda yau ma ni ne zan ja akalar shirin. Sai dai kada mai kallo ya manta ya yi mana like, ya subscribe, ya share, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. To, da farko za mu fara da jaridar Crypto Potato, inda suka kawo wato wasu wato abubuwa da za su faru a cikin wannan satin, wadda akwai yiwuwar wato su girgiza wato kasuwar cryptocurrency, wadda akwai yiwuwar ko su ɗaga kasuwar ko kuma wato kasuwar ta faɗi, wadda wato kusan wani report ne da zai fito daga America, wadda a ranar 12 ga watan June ɗin nan, wato gobe kenan, wato ƙasar America za ta cire wato policy decision na interest rate na Central Bank na America ɗin, inda ita kuma wato a ranar wato gobe ɗin da 12 ga watan, wato Consumer Price Index Report na ƙasar America zai fita na wannan watan, inda wato ranar 13 ga watan June ɗin nan wato za a samu report na PPI, wadda duka wato zai fito a wannan satin kenan, wadda kusan wannan zai iya tasiri ga kasuwar wajen ɗaga ta ko kuma wato jefar da ita ta yi ƙasa kenan, wadda amma ga dukkan alamu wato ana hasashe ne na wato yiwuwar motsawar wato kasuwar. Sai kuma na inda wato The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato wani analyst baya hasashen akwai yiwuwar wannan coins ɗin na XPR wato ya motsa da kaso 41, inda wato ya nuna wani chart da pattern wadda coins ɗin ya yi wato a shekara ta wato 2000 da wato a shekara ta wato 2017, wato shekara ta 2017, inda gashi nan yadda ya nuna chart da pattern ɗin yadda ya kasance, wadda daga nan da ya wani triangle pattern wato ya motsa ya pompa da 41%, inda yake ganin kusan yanzu ma an zo irin wato wannan pattern ɗin wadda akwai yiwuwar ya motsa ya ba da riba, inda ya ce a sanyawa wato coins ɗin na Ripple ido. Sai kuma na inda wato Coin Telegraph suka kawo labarin cewa wato fa wannan Coinbase Ethereum Layer 2 network ɗin nan da suka ƙirƙira mai suna Base, wato fa yanzu kusan wannan coins ɗin shine wato yanzu ya samu total value lock na wato dala biliyan 8, wato kusan tun watanni 10 bayan launching nasa, wadda yanzu kusan wato ya kere wato kusan layer 2 wato scaling solution network na Ethereum, wadda kusan a yanzu ya yi wato Optimism fintinkau, wato wannan network ɗin na Optimism, wadda gashi nan dai yadda kusan yadda coins wato yadda network ɗin ya samu karɓuwa, wadda kusan network ɗin kusan yana da kyau da inganci da kuma sauri na transaction, kuma wato ga ƙarancin caji, wadda kuma an yi shi da kyau sosai sosai da inganci, wadda wannan ya sa ya samu karɓuwa, wadda gashi nan dai yadda abun yake. Sai kuma nan inda wato kusan profit ne daga wato Ethereum Layer 2 Scaling Solutions wato daga January na 2023 zuwa yau, wadda kusan coins wato wadda kusan wannan network ɗin da ya zo shi kusan ya samu karɓuwa dai sosai sosai a ɓangaren wato aiki da shi ɗin. Sai kuma nan inda wato The Green Media suka kawo labarin cewa wato nan decentralized social media application mai suna wato Friend.tech, wato fa token nasu ya zuba ya faɗi da kaso 22 bayan wato sun yi migrating na coins nasu wato daga wannan network ɗin na Base ɗin kenan wadda muka yi magana a yanzu, wadda kusan sun yi launching na coins ɗin a kan network na Base, wadda kusan daga baya wato a jiya kenan wato ko shekaran jiya suka yi launching na nasu blockchain ɗin, wadda kusan daga yin migrating na coins ɗin zuwa kan sabon blockchain nasu da suka ƙirƙira, kusan coins ɗin ya zuba.
Wadda ya jawo cece-kuce kusan community hakan wato bai musu daɗi ba. Sun so wato a bar coins ɗin a kan wato network ɗin na Base, ganin ingancin shi da karɓuwa da ya samu, kusan shi ma suna ganin zai ƙara wa coins ɗin ƙima. Wadda amma suke ganin ai wato abu naka maganin a kwaɓe ka, gwara dai a yi masa nasa blockchain ɗin. Wasu suke gani ya kwanta akan nashi blockchain ɗin a yi yafi akan ya je ya kwanta a na wasu. Wadda kusan dai aka yi ta cece kuce, wadda coins ɗin dai ya zuba kuma yana ɗan ƙoƙari na recovery ɗin. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wato crypto wato games a wannan satin, inda aka wato ambaci Hamster Kombat airdrop wato da GTA 6 na Bitcoin trailer da kuma wato McDonald's Metaverse. Wadda kusan dai wato ina so na yi kira ne ga 'yan uwa waɗanda suke mining na Hamster Kombat, wato wannan game ɗin da ake yi a Telegram. Lalle lalle wato a mai da hankali, wadda kusan wato abun coins ɗin da ake yi, wato shi wannan game ɗin na Meta na wato Hamster Kombat, kusan ya ja hankali na wato masana a kasuwar cryptocurrency sosai sosai. Kusan ganin yadda wato Notcoin ma ya wato ba da riba da kuma wato ba da mamaki a cikin kasuwar, wadda sanadiyar launching na Notcoin kusan haida Ton coin wato ya kai wato all time high nashi ma, wadda kusan bai taɓa kaiwa ba. Wadda kusan da wannan nake kira cewa a mai da hankali wajen mining na shi wannan wato Hamster na buga game ɗin nan wajen a ga an tara, wadda kuma coins ne wato kusan ko a yanzu idan aka yi launching wato ya samu community wadda suna da mutane sama da wato miliyan 100, wadda wannan ba wasa ba ne a cikin wato harkar cryptocurrency. Mutum wato ya samu community na sama da wato miliyan 100, wannan ba abu ne na wasa ba. Sai a mai da hankali. Sai kuma na inda wato Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato fa yanzu wani pattern, technical pattern wato da Bitcoin ya nuna, wato fa akwai yiwuwar idan ya tashi fa inda yake hanga shine wato dala 83,000 a cewar wani wato ƙwararren masani. Sai kuma nan inda wato The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato fa kamfanin Ripple wato fa sun yi partnership da wato Central Bank na ƙasar Georgia, inda wato wannan kusan a ƙoƙari na faɗaɗa lamura ne da ita ƙasar ta Georgia ɗin ta ke yi na ɓangaren abin da ya shafi suna so wato su yi wato digitizing na wato economic nasu wajen wato bunƙasa abin da ya shafi ɓangaren financial technology na ƙasar. Sai kuma nan inda wato Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan ɗan takarar wato shugaban ƙasa na America ɗin, wato ɗan gidan wato Robert Kennedy, wato fa zai yi bayani, zai yi wato yana daga cikin waɗanda za su yi jawabi a taron wato babban taron Bitcoin na duniya da za a yi a wannan shekarar a ƙasar America. Wadda kusan dai fa harkar cryptocurrency ta samu farin jini, kusan yanzu har ana kamfen da ita a wajen neman mulki a America. Lalle lalle wato fa yanzu harkar cryptocurrency ta shiga duniya. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa kamfanin Apple ta yi partner da wato kamfanin nan na OpenAI, wato wannan kamfanin na ChatGPT, wadda sun yi wannan partner ɗin ne wato don integrating na ChatGPT a cikin wato iPhone. Wadda kusan wannan wato ƙoƙari ne iPhone take yi na ƙara bunƙasa abubuwa nata sosai sosai. Sai kuma nan inda wato fa a wata sabuwar doka da wato South Korea wato suka cire, sun nuna cewa sun buƙaci wato masu wato fitar da NFTs wato dole ne su yi rajista a matsayin wato virtual asset wato operators kafin wato su ke sake wato NFT a ƙasar. Wanda kusan wannan dokan kusan ta zama ma dole ne, wato ba ma wato ba dole ba ce, wato ba ganin dama ba ce. Sai kuma nan inda wato fa bayani ya nuna wato BlackRock yanzu suna holding na sama da Bitcoin wato 300,000, wanda darajar shi ta kai dala biliyan 21 a wato cikin wato a abin da ya shafi wato spot Bitcoin ETF nasu. Sai kuma nan inda wato fa kusan a wannan wato watan June ɗin da aka shiga, a satin farkon nan, lalle lalle wato fa an shigo da kuɗaɗe cikin kasuwar, da kusan aka shigo da sama da dala wato biliyan 2, wadda kusan wato dala miliyan 61 shi kuma wato a Ethereum tun wato watan March. Wadda kusan dai a satin nan an shigo da kuɗaɗen da kusan an yi watanni ba a shigo da su Cikin kasuwar ba, wadda wannan yasa ake yin kyakkyawan fatar cewa idan har waɗannan report ɗin suka fito a gobe zuwa wato jibi, lalle akwai yiwuwar a ga kasuwa ɗin ta pompa. Sai kuma nan inda wato wani whale mai abin mamaki wato ya withdrawal na Ripple wato miliyoyi daga wato cikin wannan exchange ɗin ta Binance, wadda gashi nan inda ya yi transfer wato ƙwaya miliyan 30 zuwa wato wata wallet wacce ba a santa ba. Sai kuma nan inda wato fa meme coins wato manya-manya wadda suke kishi da Shiba fa a wannan satin sun zuba, inda suka yi red, inda wato wannan coins na wato Bread da Floki da Bonk, wato kusan da shi kanshi Shiba ɗin ma kusan sun yi losing value nasu a jiya, inda kusan ba iya su kaɗai ba, har ita kasuwar ma gaba ɗaya ta raurawa ai, inda Bitcoin ya dinga zuba kusan ya jijjige kasuwar. Sai kuma nan inda Tron co-founder wato na wato Justin Sun kenan ya yi transfer na wato dala miliyan 21 zuwa wannan exchange ɗin ta wato Binance, wadda wannan ya ja hankali aka yi ta maganganu, wato ake ganin ko zai saida ne ko yaya ne ba a sani ba, wadda ga shi nan inda Spot on Chain suka bayyana, wadda daga cikin coins ɗin akwai Aave, akwai Maker da sauransu, wadda su ne ya yi dai transfer. Sai kuma na inda wato Today suka kawo lalle fa makamasai na Shiba har yanzu suna aiki wajen babbake Shiba. Sai dai kusan dai har yanzu sakamakon yawan da kullum muna gaya ana ta burning na Shiba ɗin nan, kusan dai har yanzu wato Shiba daga cikin abin da ya hana shi wato buga kuɗaɗe wato akwai yawan supply ɗin nan dai, wadda ana ta ƙoƙari wajen rage shi, wadda lalle wataran za a iya samu wato a wayi gari a ga Shiba fa ya motsa ya gudu yake ko ina zai je ba a sani. Sai kuma nan inda wato Today suka kawo labarin wato fa wannan decentralized finance lender mai suna wato UW Lend, wato fa kusan haka sun yi nasarar kutse a wannan wato decentralized finance, inda suka saci wato sama da dala miliyan 90, wato sama da dala miliyan 19 da wato 400,000, wadda kusan wannan ya ja hankali sosai sosai, wadda team ɗin wato suna ƙoƙari wajen magance wannan matsalar. To a nan muka kawo ƙarshen shirin, na gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani sabon session.